Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na mata. Shirin mata yana zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa wadda ke nan babban birnin tarayya Abuja. A yau shirin namu wadda ni Hauwa Aliyu Alasa zan gabatar tare da abokiyar aikina
Fatima Abdullahi Nuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma muna fatan za ku zauna a gaban talabijin ɗin ku tsaf don ku ga yadda shirin na mata zai wakana a yau kenan.
To, kafin shirin namu ya ci gaba, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. A dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Kamar yadda kuka sani dai, shirin mata shiri ne wanda yake duba da kuma tattaunawa akan abubuwan da suka shafi mata, inda mukan cira maudu'ai daban-daban mu tattauna akai, daga bisani mai tsokaci mu rufe shirin. Wasu lokutan kuma mukan shiga kafafen sada zumunta yayin da mukan karanto labaran da wasu matan suka wallafa wanda suke neman shawarwari, wanda mu ma mukan tofa albarkacin bakin mu daidai iya gwargwadon sanin mu, daidai iya fahimtar mu da kuma gudunmuwar da muke ganin za mu iya bayarwa. To a yau ma dai muna tafe da wani maudu'i ne wanda za mu tattauna a kan shi, wanda za mu yi duba akan nagartan aure a da da kuma a yanzu, wanda kuma a tare da mu muna da babbar baƙuwa wadda ta baƙunce mu a cikin shirin, wanda za mu tattauna wannan muhimmin al'amari da ita. To barkanmu da warhaka.
Barka da zuwa ma.
To barka da shigowa cikin shirin na mata.
Yawwa, sannunku.
Wannan kan shine karonki na farko da kika ziyarce mu, kika bakunce mu. Ko za ki gaya masu kallo sunanki? Kin san aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Haka yake. Sunana Irene Ajoge. A Kano aka haife ni, a Kano na girma, na yi makaranta a Kano primary, na yi secondary school ɗina a Ilorin, na komo Kano kuma na yi karatu. Na ce to shi banda haka kuma na zo na yi aurataya a Kano. Ina aure a Kano shekara ta 21 da aure. To sai me kuma?
Lallai dai kan ai shirin mata kan naki ne, shekara 21 da aure, kin ga wannan shine Mun samu babbar baƙuwa kuma Hawa, idan kika duba maudu'in namu, kin ga za mu yi magana ne akan shin nagartar aure, za mu duba a da da yanzu.
Yau mun samu babbar baƙuwa.
Kin ga za a iya cewa duk macen da ta iya kwashe shekaru 20 da wani abu a gidan miji, za a iya cewa ta ga abubuwa kala-kala, wanda kuma idan kika duba za ki ga sabanin na yanzu, wanda za ki ga duk wacce ta yi ƙoƙari akalla ma ta haura shekara 5, za ki ga ba ƙaramin jinjina ake mata ba. Ballantana wanda har suka tsallaka suka tafi 20, har 20 din ma har da da. To abin Muna da babban labari a yau.
ta ga da ta ga yanzu. Sosai.
To barka da shigowa cikin shirin. To da farko abin da muke son mu fara ji, idan kika duba za ki ga rayuwar aure a yanzu za a iya cewa ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda idan kika duba yanzu za ki ga kwata-kwata aure yanzu za ki ga bashi da nagarta, kwata-kwata ba a samun wasu abubuwa wanda za a ce wanda ya kamata, wanda za ki ga babu kuma inda yake zuwa, ba kuma a taka nan da nan aji, za ki ga nan da nan an dawo. Saɓanin da, idan kika duba za ki ga haka dai ake ta gurgurɗa tafiyar. So abin da muke son mu ji, shin menene yake haifar da matsala a yanzu wanda za ki ga babu inda abin yake tafiya, nan da nan za ki ga ana yin shi kawai an yi an gama kuma ya ƙare kenan ya tafi?
To, akwai abubuwa da dama. A da ɗin ma ni in an ce mata auren bai nawa auren bai daɗe ba. To iyayenmu sun daɗe a gidan mazajensu. To tun da mu ba na zamani ba, za a ce an haife mu a wannan zamanin ba. Aƙalla a ƙasara shekara dai duk inda mutum ya haura 45, ai ya ga da, ya shi ma ya zo ya ga da, ya zo kuma ya tadda zamani. Shi aure na zamani akwai abubuwa da kamar zan iya ɗan ce expectations, ko da me zan faɗa da Hausa. Mace ce za a aure ta, an kawo ta, tana ganin za ta ƙaru, za ta samu kaza, za ta samu kaza. Ta zo ba haka ba ne. To ɗaya kenan. Biyu, Ƙarya. Shi ƙarya, ita ƙarya.
To fa.
Ko ba haka ba? Uku, idan aka ɗan ja shekara ɗaya biyu, shi ya fara auren ya ginshe shi. Shi kenan. Kin ga wannan ginsan da gajiya da juna yakan kawo matsala da dama. Bari mu dawo nan. Mace ce da kake neman ta. Wani mistake da mu mata muke, biki daban yake da zaman fa aure. Biki za a yi ɗinkuna, makeup, waye waye. Kafin a zo nan tsigar zai kashe miki kuɗi, zai duk abin da kike nema na duniya, a'a wala waya, wala recharge card, wala Komai za a yi miki.
Komai za a yi. Kafin yi kenan.
Shi dai ya danko ki ya kawo ki gida.
Burinsa kenan.
To ya kawo ki gida, to fa sai hali ya fito. To kun ga inda ƙarya ya shigo ki.
Ke kuma kina gani kamar za a ci gaba da
Ke kuma kina ganin kamar za a shi fa ya riga ya gama mission ɗinsa na nan. Ke kuma kin to da expectation.
Shi dai Shi da ma ya yi kwanciyar mage ne.
Shi ya yi ƙaryan shi. To kin ga an zo gurin da kuma yanzu fa gaskiya zai bayyana kansa. To yanzu an zo tiryan tiryan.
Eh, hali zai fito.
Kin fara gane halin shi. Ke ya ce miki ke ba za a, to abinda fa da fa ba a yi miki fa.
Yanzu za a yi shi.
Yanzu za a yi shi. In kika ja da shi, ya ce shi ne miji, kuma yana da upper power. Shi ko namiji, especially na aure, mace ki daina kallon social media da yawa, shi ne upper hand din.
Ya aure ke.
Dole a bi su ne maza. Dole a bi su. To kuma shi namiji idan ya samu wannan power, shi kuma a nan fa ne fa ake samun matsala da shi, sai ice shi zai overriding power shi.
Gaskiya.
Akwai wannan.
Sosai.
A na uku kuma an zo zama yi zama, sai ki ga kin fara ginsansa, ke ma kin daina kwalliya, kin daina a ci shawarman nan, a baye ɗin nan, ki rinka dan abin da aka yi tun farko shi fa za ki koma yanzu, ke ma ki nuna ke ma kina Eh, gaba za a ci, amma a tafi at his own capacity, at his own space, at his own speed.
Gaba za ki ci gaba. Kenan.
Wani in zai iya miki shawarma 10 dama tun farko, to yanzu an dawo fa sai dai miki ɗaya shi ɗaya.
Amma an samu ɗayan kenan.
Sosai.
To in an samu ɗaya kenan. To abubuwa iri-iri, in kana jin labarin wayansu, to abin ya kasu. Wayansu mata sun riga sun yi gwargwarmaya a auren farko, suna tsoron in suka shiga na biyu su saki jiki yadda suka saka a nan, su zo wani auren su samu matsala. Wani namiji kuma shi baya son commitment, yana son aure amma wai ya zauna da ke yi ku ɗan fira, a'a ku ɗan yi wasa, ku yi dariya, akwai matsala. To mace in ta ɗauko Instagram ko ta ɗauko Facebook ko abin TikTok ɗin nan, ni ban san kayan zamanin nan duk fa ƙarya ne. In kuka kula da su Instagram ɗin nan da sai fa an yi shiri
Ake yin su.
Sosai.
ake yin su. To mu ba a lokacin mu ba duk wannan, sai dai mu kalli TV. Akwai uban wata kawar mu yana America, ya ce muna kallon TV da yawa, duk wani abu na TV fa ba gaskiya ba ne. To haka zalikan na social media.
Shi kan yayi double.
Tunda abu ne wanda sai an shirya za a aiwatar.
Yawwa, sai an aiwata. To yanzu da iyayenmu abin da ya sa nasu ma kwata-kwata ya fita daban, ba social media, waya ma ba wannan ba ta yawo ba, sai ma ka zo gida za ka ɗauki waya a yi maka waya.
Za ka yi kira.
Sannan shi namiji na da yana da kara, ya san yana ganin darajar iyayenka, yana kun ya kimansu, yana girmama su, saboda yana girmama nashi, shi so zai dawo yana girmama naki.
Da kanki.
To idan to ita yanzu ma uwar zamani, ita ma a social media, a WhatsApp suke hira da sarki. How? Ba a yi ba ruwanki da shi. To iyayenmu na da kenan. Sannan idan ba wai ba su yi abin da na zamani suka yi ba, no, sun yi, amma sai su ga sabida kimar aurensu da darajar matansu da iyayen, sai su je can wani duniya can daban, Su yi abin da suke so can, bata gani ba, bata ji ba, ba wani social media ko zai mata amarya zai je ya nuna mata, to fa ni matata na nan ina son ta.
A nan gabar ban tari numfashin ki ba, wato kamar yanzu matsalolin da ake samu kenan tsakanin maza da mata, kamar irin ana samun maza yanzu irin suna sharholiya kayi waye waye, wato kina nufin mazan da su ma suna yin nasu, amma kuma sun san yadda suke sa shi, ba kamar saɓani kamar na yanzu wanda
Yauwa. To.
Na yanzu da ƙarara.
wani ma a cikin layin da matar shi take zai je yana bin yarinya ko a cikin gidan shi ya bi yar aiki ya bi waye waye duk.
To kin gani, duk da wannan, to da masu aiki nawa aka nema, amma sai ya mai da ta ƙauye saboda yana nuna dar. To ba yadda za a yi mai aiki mata dawo ta yi wa matar gida rashin kunya, amma yanzu a cikin gidan, akan gadon da iyayenta, yawwa.
Cikin gidan. Hajiya. Akan gadon hajiya.
To kamar barayin da ne, da barawo in zai sata zai dan nemo dan subbinsa dan menene ya kafa ta a ƙofar gida, ya daga ki daga katifa, ya ɗauki katifa ya baki a ƙasa, baki san ma ya shigo.
An yi satar ba.
To is the same way da da yanzu, a haka aure yake. Sai ki ga namijin yanzu shi fa dan ma budurwa ya ɗauke ta ya sa ta a social, matarka na kan TikTok, a'a kai ma kana kan waye, duk dai a nan za a gamu.
Ai ta haɗuwa.
To duk ba gan ba mutunci. Kuma duk inda namiji ka zauna rana ɗaya matarka ta kama ka kai mata ƙarya ɗaya, to in da respect ɗinka 100% ne, ko da za ta dawo ta yi respecting ɗinka, kai haƙuri, ya koma 98.
Gaskiya.
Kai na biyu, an rinka yin ƙasa. Akwai wanda ma wani ƙaryan in ka yi shi to gaba ɗaya za ka rikito a idanta. Duk inda za ka bi da matarka, kar kai mata ƙarya tun ranan gini, tun ran zane.
Haka ne.
Ina neman ki, salary ɗina 20,000. Idan na karɓo za mu ajiye 5,000 cefane. Zan baki recharge card 500. Haka dai a tsara abu ta san da gaske ake. Duk ran da ka samu ban ce ka zo ka gaya mata wani abu ko alheri haka i mata. Yanzu duniya ce ta dawo kusa. Abinda da za a yi shi a killace, a ɓoyance, a karance, to an dawo da shi social media, ya dawo da duniya nan gabanmu. Komai yanzu a cikin mintuna kaɗan, yadda aka yi auren a mintuna kaɗan akan social media, haka a mintuna kaɗan zai sake ɓallewa.
Yanzu kina gani kaman zai ana maganan mace-macen auren za a iya samu kaman yana ana alakanta shi da rashin fahimtar juna da kuma ƙaryar da ta yi yawa a ciki, ko menene yake jawo haka?
Ko kuma ƙaryar da ta yi yawa.
To, shi aure an ce rai ne da shi, ko ba haka ba? Shi akwai dalilai, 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 sanin gaibu sai Allah. Wata ba ta da wannan haƙurin, wata tana da haƙurin, wata ba za ta gani ta ƙyale ba. Akwai abubuwan da iyayenmu suka gani sun ɗauke kai sun duba yara. Akwai wani abu kuma da suka gani suka ga za su iya haɗewa su ci gaba da zama da shi ɗin, ko ƙauna, an yi soyayya da wannan. Duk wannan abin fa da ya jawo irin wa'annan abubuwan, first and foremost shi fa wannan abin da kuka gindaya wannan auren a kai.
Akai a haka zai tafi.
Shine.
Eh, Allah shi ne number one.
Sosai.
Sannan ka ɗauko gaskiya ka gaya mata, in za ta iya ta tafi, in ba za ta iya ba ka haƙura. Akwai wa'yansu matan wani ma fa da ƙarfi da menene da zai je ya ce shi a lallai shi a nan ake samun in ka abu in naka ne sai ya dawo kanka, in rabonka ne baya yin sama sai ya zo kanka. Amma idan aure yanzu da yake ɓallewa da wuri, mu ma mata fa ba mu da haƙuri. Akwai rashin haƙuri. Abin da ya sa kuma duk ya kawo haka, social media. Mace ce ma wani abin aro ta yi za ta hau social media ta faɗa miki tana ki je ki ɗaga hankalinki a aikin banza, sai
Ce sai mijinki ya miki.
Sai miji ya yi kaza.
miji ya yi shi kuma babu shi. Babu inda akwai wadata yanzu, kowa da kika gani packaging ne ake kiran shi, maneji packaging.
Lallai.
Sosai.
Yanzu atamfan nan super, akwai ta super 100,000 kaza, akwai super karama 4,000, 5,000. Wata packaging ne ta sa kuma ta ce miki dubu, kin bi ta kamfani ne.
To, bari mu je da mu ɗan numfasa.
Bari mu je mu ɗan numfasa.
Allah ya daidaita lamarin dai.
To, masu kallo, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Idan kuma a yanzu kuke kasancewa da mu, to ba mu riga da mun yi nisa ba, muna rukuni na biyu ne wanda kuma muna kan tattauna akan maudu'in mu, muna duba shin nagartar aure a da da kuma yanzu. Daga ina matsalolin suke, a ina kuma gizo yake sakar. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Barkanmu dai.
Sannu.
Yawwa, to maganar da muke a nan, idan kika duba za ki ga da kamar yanzu idan aka yi auren, wanda ko da dai ba mu gani ba dai mun ji labari, za ki ga kafin a kai ga an samu matsala tsakanin mata da miji, za ki ga an ɗan samu lokaci wanda za a samu tazara. Wani auren ma sai a shekara 3, 5 ma ba a ji kansu ba, suna nan suna ta ta abinsu. To amma saɓanin wannan zamanin da muke ciki, idan kika duba za ki ga wani auren ma da ƙyar ake cika sati ɗaya. Kafin sati ɗaya ma sai kiga an fara kashe shari'a, an fara dawowa gida ana ka ƙara, an fara waye waye. Shin kina ganin wannan yana da nasaba da irin wannan jan soyayya da ake a daɗe ana yin ta a waje, wanda idan kika duba za ki ga da ba a wannan daɗewar wai tsakanin sau a yi ta jan soyayya, a yi ta ja, a yi ta ja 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 Sai kun shiga a ciki ne duk za ku fahimci komai ku gane.
Wasu ma ba sa ganin juna.
To amma wannan idan kika duba za ki ga kamar tun a waje an gama
Haka.
An gama soyayya.
gane komai, da an shiga dama kawai faɗan za a fara.
To,
Kina ga yana da nasaba da haka?
A'a, abin da nake gani ta maganan ki ta farko, zamani. Zamanin da da na yanzu, as I said, da akwai kara, namiji da kafin ya kalle ki ya zaga sai ya duba.
Gaskiya.
Sai ya tauna, sai ya ciza, sai ya hura. To zamani yanzu ba shi ba ne. Yanzu uwar da in za a yi kamu ko za a yi bikin ya, ai uwa ba ta participating ko ɗaya, ba ta cikin sha'anin. Amma yanzu har Mother's Night kuma a yi rawa da sirki.
Sosai.
Ita ce kan gaba.
Zamani.
Ai ita ta haɗa
Har a rungumi surukin
Yawwa, yawwa, to zamani ya canja. Mace yanzu iliminta ya yi nisa both ways, da na turancin da na Arabiya. Kuma mata muna da rights da yawa da ake dannawa, ake taka mana.
A da kenan?
A yanzu. Kin gane? A da ai magana ɗaya za a yi miki tun ranar da ya fara kawo kuɗin gani yana so.
Yana so, eh.
To fa Hauwa, mijin nan fa haƙuri ake da shi.
An dinga miki wa'azi kenan.
Za a rinka miki jan kunne.
Duka.
To in kika je baki tafi da wani buri sai na haƙuri. Sai ya yi abu sai a ce to an ce in yi haƙuri, to bari in haƙuri in gani.
Tun da dama shi ake ta karanta miki.
Yawwa, to tun faran da ya kawo kuɗin gani ana so an hana, to sai haƙuri za a yi ta miki wa'azi. Hauwa yi haƙuri, wance haƙuri, zai yi kaza, haƙuri, baki ga ina haƙuri da babanki, babanki ma in yi aka sai a gida sai ki ga babanki ta yi haƙuri, shikenan. To yanzu kan mage ya waye. An yi ilimin boko, an yi na islamiyya, an ɗauko fannin mata, mace da right ɗinta islamically, an zo ta gindaya a kai. Ta kuma shiga da buri. Kin shiga da expectations, very high ones, masu tsayi. To shi aure gina ake. Ai ko gini ne sai an sa foundation, sannan a sa block, a kwaɓa siminti, a siyo wannan. To wata fa kawai so take ta ga ready made. Ki je mai kaman kanti ki siyo wani da tsana ko wani fanka ko wani abu, kina buɗe shi ki ga ba wayansu abubuwa. Ba zai yiwu ba. Shi da an miki huɗu ba, an miki huɗu ba, kin ji shi ma Yana da kara, yana da mutunci, yana ganin mutuncin iyayen shi da iyayensa. To a da ɗin nan fa, kafin aure ya mutu fa, akan duba, akan ci ko ya yi sakin baya iya fitowa cikin gari, sai ya yi tafiya ma, sai wuta ya huce.
Oh.
Ai yanzu a social media za ki ga takardar sakin tana
Kafin ya dawo.
Yanzu takardar sakin ki ma kina buɗe WhatsApp, sai ta yi screenshotting, sai ta ajiye evidence.
yawo. Za ki a waya a ake. Wasu ta waya ma suke sakin matan ma, ta je na sake ki ta waya.
Sosai. To zamani da buri yana da yawa. Shi kuma namiji ƙarya, ko mace ita ma ƙarya da yaudara.
Yaudara. Mm. To amma misali kamar burin da zaki ga mata suna shiga da shi, kina ga baya da nasaba da yanda namiji ya nuna miki a farko?
Bai yi ba. Ina ji.
Domin na sha jin mata da yawa suna faɗa, ah, a waje ma fa ga kuɗin da yake kashen wannan, in na shiga ciki fa, ai in na aure shi ai abin da zan samu masu
Yawwa.
Eh, to wannan sai ya haɗa da
ya Shin a nan ba kya ganin akwai laifin maza wanda su ma ya kamata su dinga fitowa da gaskiyarsu, su dinga nunawa yanda ya kamata?
Abin da na gaya miki. Kin ga is in their character, yana cikin halinsu.
Maza.
Okay.
Duk abin da kike so mace, in yana son ki zai kawo ki inda yake, ba abin da ba zai iya miki ba.
Kafin ya aura.
Shi namiji a cikin halayensa yake. In kaji ke in ɗawisu 10 kuke ci a gidanku, zai siyo zai kawo miki.
Mm.
Duka dai yaudara ne, shigo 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 shigo, kina shiga.
Sai ki cire banki kafin ki shiga.
Shi yasa na ce biki daban, zaman aure daban.
Aure da Mm. To kina ga shi mutuwan auren
Mm.
To.
wasu ba su kan so su fito a ce aurensu ya ƙare. Sun fi so su zauna a gidan su ci gaba da kwasan dukkan wani wulaƙanci domin suna tunanin what will the society say.
Mm.
Gwara su zauna. Mata da yawa an ji labarin sun mutu a gidajensu, depression, heart attack da dai sauransu.
Depression ɗin nan gashi nan abu kala-kala. Mm.
Me yasa suke wannan tunanin koko su gwara su fito ɗin ne ko su ci gaba?
Mm. Wato ƙarin haske akan abin da take nufi, kin gane, akwai matan da ake samu wanda idan kika duba akwai auraraki da yawa wanda kai kayi karatun addini da yawa kuma ka san komai, kana jin wa'azuzzuka iri-iri, wanda idan kika shiga gidan auren zaki ga ka'idar auren ma a musulunci bai kamata a ce an ci gaba da wannan zaman auren ba, ko kuma auren ma ya halatta ma a ci gaba ma da yin shi.
Eh, sosai. Mhm. Eh,
So sai ki ga mace kuma ta ci gaba da wannan zaman saboda kunyar kawai ita kar ta fito a ce mata
Yauwa.
kar ta fito a ce aurenta ya ƙare.
bazawara, ko kuma ta fito a ce ai ta ki zaman aure, musamman wacce ta yi ɗaya biyu haka, ko kuma wacce ma bata fito din ba tana ganin wanda suka fito ana zagin su.
Eh, mm, mm,
To ita Hawa tana maganan, shin kina ganin ya kamata a ce mace ta ci gaba da zama a irin wannan inuwar wannan auren?
sosai. Mm, koko.
Yauwa, to yanzu an dawo inda na ce miki mace yanzu,
Mm.
Mm,
mata an yi ilimi
Mm.
har na addini, shi yasa ai yanzu an dawo kan mace-macen auren, ai
eh,
Mm.
an daɗa wayewa, mace ta san dalilin da yasa za ta zauna a aure, ta san limit ɗinta. To wannan ɗin da kike maganan kar a ce,
mm.
Mm.
to ita ma tana da me zan ce ne, tana da ko kunya ne, ko kuma akwai wayansu suna da wani irin tsoro na kar a ce ta fito ta zama bazawara.
Fear of society. Eh, eh,
Mm.
To abin da yake jawo wannan irin zaman da ake na wuce ƙa'ida, zan ce na addini,
eh, mm,
Mm.
mata yanzu ma kar a je ga ma depression da mutuwa.
Mm.
mm,
Bari yanzu mu dawo zamani. Yanzu kina aure, maybe namiji ba kwa saduwa or stuff like that misali.
mm, eh,
Wa'yansu me suke yanzu? Suna abubuwan zamani da suke gani a cikin wannan wayan su, social media.
mm,
Kun ga an saba Allah.
Mm.
sosai.
Gaskiya.
Shi aure sunna ne aka ce mai ƙarfi.
Ƙwarai.
To da ka saba wa Allah, ni kuma yanzu a nan ba zan ce kaza ba, shawara.
Mm,
Da ka saba wa Allah, to wallahi gara ka saba wa duniya, ka ji kunyan duniya.
Ƙwarai.
mm. Akan na Allah.
A ce abubuwan da ake ta faɗa, a'a kina shan maye, mata da mace, akwai abubuwa ba zan iya sakin baki ga haka ba
Mm, da yawa. Mm,
Mm.
akan irin abubuwa da gaskiya da yawa an saba wa Allah. Shi yasa za ki ga da ki zauna, ni shawara, da ki zauna a irin wannan auren kina saba Allah dan a ce
mm,
Kina da aure.
kina da aure,
mm.
Mm.
ki saba Allah ki mutu da depression, ina aka me aka yi?
Ba kyau.
Gara ki fito.
Mm,
In Allah ya rufa miki asiri, in kin iya killace kanki, Sosai.
mm,
Allah ya taimake ki, duk a cikin ƙarfin Allah ne fa, ba ƙarfin mutum fa. Mutum ki rabu da ko ni nan baka da garantin kanka.
Kwarai.
Sai kana haɗa da addu'a ka to wallahi zaki zauna lafiya da ɗan aikinki, a'a, 'yar sana'arki, 'yar taronki, 'yar kwabanki, ki yi abinki daidai gwargwado, ki fitar da kwaɗayi ki. Wannan social media ɗin share kawai. Duk ba a nan take.
Wasu ma ba za su iya yin jin daɗin auren ba a na farko, wasu a na biyu za su yi sa'a, wasu ma har a na uku.
To, Haka Allah, a hankali a hankali, a hankali a hankali, Allah dai ya ba mu sa'a.
Mm, haka Haka ne.
Amin, amin.
To ina ga abin da za mu duba na gaba, kamar yanzu, kamar wane kira kike ganin zaki wa ga 'yan mata wanda ya zama na cewa su ba su riga da sun shiga ba, wanda ya zama na cewa su sanya za su yi su saka soyayyarsu, kuma su sanya za su ya zama na cewa auratayya abubuwan zai kasance, wanda akwai wasu wannan hirar da muke, akwai waɗanda zaki ga za su tsinci wani abu da dama wanda wasu ba su san shi ba, wanda muna samun 'yan mata yanzu zaki ga masu rawar kai, abubuwan dai kawai dai ba a magana sai a hankali.
Mm. Mm. Tabbas. Da yawa. Mm.
To, shi sa'a na Allah ne.
Mm.
Duk inda namiji ya fito miki da zancen aure, ana bincike.
Mm.
A san asalinsa, usulinsa, a rabu da karatunsa ma, a nemi sana'arsa.
Mm.
Yanzu mutum nawa digiri ai ta zama ruwan dare.
Mm.
Sosai.
A nemi sana'arsa, a nemi turnover ɗinsa. Ita ma in ma tana da wani karatu, good. Ita ɗin tana da sana'a, fine.
Mm.
A haɗu, a fahimci juna ta yadda addini ya tsara.
Mm.
A je a yi wannan zaman. Buri a cire shi a aure.
Kina ga burin shi yake kawo
Buri
Mm.
matsala sosai.
kana ganin ka auri wani, tun na gaya miki ba fa abin da ba zai miki ika ki cikin gidan nan fa.
Wasu kuma sun ce da kwaɗayi a ciki, in kana tunanin kamar shi ne aka je ka tadda.
To ai shi ne
Shi ne burin.
Mm.
ai shi ne burin ya to miki da kayan kwaɗayi.
Mm.
Ai mai kwaɗayi ne ya tadda mai wayo.
Sosai.
Kin fahimci me nake cewa?
Mm. Kuma wani sa'in wasu masu burin ai ba su kwaɗayi.
To buri yana da kyau, amma kake haɗa shi.
Mm. Da kwaɗayi, yauwa.
Ai shi ne na ce abu biyu ne.
Eh.
Mai wayo ne ya tadda mai kwaɗayi. Idan kika bi a hankali, buri yana da kyau a aure, ba ba kyau ba.
Sosai.
Amma kai ya zo ki tarar kakki kwaɗayi a kai.
Mm.
Kakki kwaɗayi a kai. Wani zai iya miki ya lallaɓa ki ɗin. So dama baki ma sa a rai ba.
Mm.
Mm.
So kin je kin tarar, to maybe za ki iya haƙuri.
Mm.
Mm.
Shi fa zuciya fa ba naka ba ne fa, Allah ne yake maka controlling din shi ko yaya ne. Akwai wayanda za a daka, za a daka ko a zaga a zaga ba, rana ɗaya sai kiga ta yi reacting.
Mm.
To kin ga ai kin ga ba you are not in control.
Mm.
Babu ruwanki, kar ki shiga da buri.
Mm.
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 Wannan haƙurin dai fa shi ne fa daga nan har gida dubu.
To amma kamar
Kamar me?
kaman ba kya ganin a irin wannan akan samu matsala na iyaye, musamman iyayenmu mata, wanda za ki ga mutane suna ƙorafin cewa tun yarinya tana ƙarama iyaye ne suke ɗora ta akan turbar kwaɗayin nan da buri, wanda za ki ga ko wasa ne za ki ga iyaye suna yi wa yarinya, suna ai ni wannan sai gwamna, ai ni sai wannan sai shugaban
Za ki auri gwamna, eh,
Mm.
wawa kaza kaza kaza.
sai shugaban ƙasa, matar shugaban ƙasa, matar
Ita ma za ta ɗauka da gaske.
Eh, sai a dinga
gwamna.
Mm.
ai mai kuɗi za ta kawo mana. Kin gane, tun irin wannan ba kya ganin tun daga nan ake samun matsalar ka fara cusa ma yaro, ai wannan yar tawa mai kuɗi zan bata
Wani buri daban.
To wannan ma kuma kin ga akwai kwaɓa wajen iyaye.
ai. Mm.
Mm.
Kai wa ɗa addu'a, Allah ya albarka.
Mm.
Mm.
Shi albarka in many ways ne na Allah.
Mm.
Damammaki ne da yawa a gurin Allah.
Mm.
Amma ka rinka matan gwamna ce, matan mai jirgin sama ma.
Mm.
Akwai wanda aka ce wai mijin wai babata za to ta zo ko ta auri mai jirgin sama, tana auren mai jirgin sama, jirgin sama yayi parking up.
Mm.
Shikenan na to ya daina aikin, to sai jirgin ya daina, to me aka yi?
Ya daina aiki. Jirgi ya daina tashi, subhanallahi. Asha.
Kuma dole ta zauna da mai mota ko?
Aha.
Mm.
Tunda mota ne da shi, ba shi ike jan jirgin saman.
Mm.
Mm.
To abubuwa da yawa da yawa da dama haka, iyaye ma muna da namu laifin. Idan yanzu yarka ta kawo mutum, a zaunar da su, zauna inda zaki gansu su fahimci junansu, ki karanta halin yaron.
Mm.
In ya ce to bari in gaida iyayenki, ku gaisa, can ya je can.
To bari mu je hutu, idan muka dawo sai a ci gaba.
To.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, a dakace mu.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na mata wanda yake zuwa daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Idan a yanzu kuke kasancewa da mu, to mun riga da fa mun yi nisa, dan ko muna rukunin mu na ƙarshe kenan, wanda kuma da shi ne za mu haɗa namu ya namu mu ƙara gaba. To barkamu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Barkanmu da
Yanzu idan ana maganan canjin hali ga a cikin wani aure, zaki ga kaga soyayya a waje, kana shiga sai ka ga na daban ka aura ya canza gaba ɗaya. Zaka ga tana ce maka wadda dai kuka sani a da ɗin ba shi na aura ba, he totally change. Ba
Kwata-kwata ya canja.
Ko me yana da halin ne a da ya nuno miki shi ƙarara da aka yi auren, koko babu shi, wani dalili ne nashi na daban ya bullo da wannan?
Abubuwa ma nan fa da dama. Wani in yayi arziki hali na fitowa ɓoyayye, wani in ya talauce ma haka, wani kuma zamantakewa na daɗewa yana kawo canjin hali.
yana sa komai ya nuna.
Kuma ba wai canjin hali ba ne, kun yi shekara ɗaya da ɗan yaran tanku da komai da komai, akwai shekaru ana girma, ana yin hankali, wani yana yin laushi, wani yana daɗa ɗamewa. Duk a cikin kada ki taho da buri ne. Idan kana son aure ɗin nan dai ka gane mutum. Dama fa na faɗa, duk abin da zai miki wa ke, in ki ce mishi yi min rawar disco, zai miki kafin ya aure ki. Idan ko kika aure shi ko ya aure ki,
Ke za ki koma kina rawan disco.
Ba disco za ki yi ba, har a zanto.
Lallai kan in ba ki hau bori ba.
Yawwa. To shi fa namiji akwai shekaru, akwai wani, akwai insecurity. Me insecurity? Wani yana ganin da yana baki kuɗi, ko kuma a'a, ke kin fi shi samun kuɗi. To duk akwai wa'annan, sai ya canja.
Maganan shi ya ke kin fi shi samun kuɗi ɗin nan ya zo ga zama ya bar miki responsibility na gida, ke ki riƙa ɗaukan ɗawainiyan duk wani abun da ya shafa. Hakan ya dace dai koko?
Kwanan nan wani malami a wani wa'azi, namiji Allah ya yi shi, shi zai fita ya je ya kawo. In ke kuma kina da kuɗi, sukan ce kuɗinsu namu ne, namu namu ne, haka Allah ya ce, ko ba haka ba? Sunan haka ta ce responsibility ɗinsa, nauyinsa ne ya je ya samu. That is one. Idan ke samun kuɗinki ya fi nashi, to fa a nan kuma mace fa za a kwaɓe ki. Akwai giyan kuɗi. Wa'insu mata, gaskiya, maganan gaskiya, ba mu da kirki. Idan ta samu kuɗi to fa tsigai, ta zama tsigan lahu, an zare mata kunya a ido, an dire shi, ta raina shi. A'a, to a nan fa kin saba sunna, bai yi ba. So control ɗin nan, in kina da kuɗi ba kya bin mijinki da respect, dole ki ga canjin hali.
Gaskiya zaman ba zai miki daɗi ba.
Dole ki ga canjin hali. Kina ganin ke ce mai mota, ke ce, ki ci kuɗinki, ki bashi respect. Abin da ya kawo, in kwabo ɗaya ne, a girka mai, ki ƙara da ai bai haramta ba, ki ɗauko naki ma ki ƙara mishi, ki bashi ya ci a ciki. Ban ce ki bashi ije ya yi miki amarya, a'a, ban aike ki Yawwa, to an yafa a ƙirga, bai kai kowa ko ina ba.
Don ba an yi yafa a irga.
Ki bashi ATM. Akwai auren da na sani, ATM ta bashi, bashi da kuɗi Nata baya dawo mata da ATM sai kuɗi sun ƙare.
Nata. A'a.
To idan ta ɗan samu kuɗi sai ya je ATM, sai ya ga balance, sai ya rinka accusing ɗinta ina take samun kuɗi.
Kuma
A'a.
Tana da ɗan sana'ar ta a hannu. Ran da ta karɓi ATM ɗinta fa, a ranar tun nan sai rigima.
Ya tashi.
To duk irin wa'annan abubuwan.
Ita ta fara.
Yawwa, ita ta fara, ta siyawa.
Ai Ai da abin da ba za a kare shi ba
To kar a fara. To akwai irin wa'annan abubuwan, idan ke ce kike ba, Allah ne ya baki, kakki raina shi, ki daidai gwargwadon.
Ai shi Allah baya jan window ya jawa ƙofa ya baka a cikin ɗaki ba numfashi. No way. Dole akwai mafita. So idan shi ba shi da shi, shi kuma fa sai ya rinka ganin ko yaya kika dan gifta, wallahi Kuɗin ki ne.
Sai ga saboda kuɗin ke masa wani abu.
Za ki iya mishi ma kallon soyayya ce kin harare shi.
Tabbas mun taɓa karanta labari.
To akwai abubuwa da dama haka.
Domin kin sa idan ya zama na cewa su ma an ba su da ƙarfin, kin fi su ƙarfi, ba su da nutsuwa.
To ai shine insecurity din ai.
Ba sa samun nutsuwa.
Sosai.
Ba sa samun wannan, shine insecurity din, particularly mazan mu na arewa. Shi yasa su kullum burin su ga kansu a sama. Wata mata in kuka zauna a hankali a hankali za ku zauna lafiya. Kallon soyayya ma ta yi maka don tana da kuɗi, sai ka ce kin fara raina ni fa, ke ki rinƙa min magana a hankali.
Ciki ma har zargi ya
Saboda ni kuɗi kaza kaza kaza.
To to ina dalilin haka? To shi yasa mace fa ke kuma idan Allah ya baki fiye da shi din, in kina da kirki, kar ki raina shi, ki taimaka, ba ko.
To amma kamar yanzu me kike ganin yake jawowa zaki ga maza yanzu duk sun saka wa mata ragamar gida, kula da gida, yara, wata hatta kuɗin makarantar yara ita za ta biya.
Wani ba wai bayi da shi ba.
Komai da kika sani wata na gida, in an sama mai mutunci shine wanda zai ce ai 50-50 a raba, ki rabi ya rabi. Wani zai ce zan sai kayan abinci, ke ki ce fa ne. Wani yaran guda huɗu ne ya ce zan biya wa biyu na makaranta, ke kike biya ma biyu. Shin me kike ganin yake kawo duka irin wa'annan abubuwan? A'a, rayuwar ce ta yi tsada?
Ɗaya.
A'a, koko mazan ne gaba ɗaya suka zama sakalallu, ga su nan dai suka zama fasassu?
Maza ba Ai duk ba za a haɗa ba za a sa su a cikin bola ba, zai yiwu ba. Ai sai da su ne jagaba.
Lallai
Maza su ne jagaba. Ba yadda za a yi a ce ba za a yi rayuwa samu yanzu duk duniya, ba arewacin Najeriya ba, ba Najeriya ba, duk duniya.
Samu ya canza.
Samun kowa ya ɗan ja. To akwai wani abu da Bature yake cewa high horses. Ka haɗo dokin tsini ka kika sauko. To akwai wannan. Wa'yansu suna ganin to ai sun sa yaransu misali a wani ko wani makaranta mai suna mai tsada, don me za a ciro su a dawo da su LEA? Ai su sun faɗi.
Sai a yi ta
To a nan ma ana tsiya. Mutane have refused to come down from their high horses kenan, in ji malam fa Bature. Buri an hau. To da samun shi alhamdulillah.
Bai kai ba.
A da samun shi ya kai.
Ya kai.
An zo kuma samun shi bai kai ba.
Bai kai ba yanzu.
To a haƙuri mana. Akwai private da yawa marasa kuma duk da ilimin na ABCD ne, open your book, read your book, duk sun iya, ko ba haka ba? Yanzu na gama hatta islamiyya, in baka sa ɗanka a menene menene ba zai je zauna akan tabarma ba.
An killace ta, an maida
Ita ma an maida ita fashion.
Sosai.
Sannan mace za ta je ɗauko yara a school, kwalliyarta daban, saboda makarantun yanzu, saboda insecurity, iyaye ake cewa su zo su ɗauka da ID.
ɗau mota.
To kwalliyarta daban.
Da komai.
To ke kin je kin gani, hankali sai ya tashi, sai a zo a ɗaga mai gida hankali.
Wato kamar hakan kina ga yana da nasaba da matan sun ɗau buri ne, shi sa mazan suke saka musu ɗawainiya?
Ɗawainiya, eh. To in kin ga zaki iya da kuɗin ki ki
Ana samun haka.
Ai ba zai kashe kansa ba.
Ana samun haka, eh.
Kuma ba za ki so a ce mijinki ɓarawo ne, saboda Allah. A nan fa dole a taka maza.
To amma akwai mazan da zaki ga ya kai su yi din kuma suna da halin da za su yi.
To
Akwai kuma wanda suke dubawa, akwai wanda zaki ga an yarjejeniya zai ce ai dan ya bar ki ki aiki saboda ki taya shi da wasu abubuwa ne. In ba dan haka ba.
Wannan babu ruwan shi. Shi yasa wayansu mata suke cewa su sai sun fara aiki za su yi aure. Ko kuma a yayatar da ita da
Kar ma ka ce
Wasu kuma za su ga dan kin fara kawai ki ci gaba.
aikinta. Yauwa, akwai kuma mata 'yan karambani. Waye aike ki?
Yan ba ni na iya.
Waye aike ki? In ya kawo ashana kwara 10, ki kyatta su, su sun kare shi kenan. Alhaji ba a a wannan miji haka yake so. Alhaji ba ashana, magi sauran kwara 2, magi ta kare, za a karɓo. Haka yake so. Saboda wani in hali ya yi hali, sai kin zo tambayar kuɗin ashana, sai ya ce matsiyaciya, sai ki ce Haka suke so wa'yansu. Amma duk ran da kika zo
Aka haɗu da 'yar iya.
Ba ni ka iya me ya kai ki, me miki zafi, it's not your responsibility, ba na
Sai ta saba kuma ta ce za ta bari a rigima zai tashi.
To abin da ba za ki iya ƙarasa shi, kar ki ɗauko shi.
Gaskiya.
Kar ki ɗauko shi.
Kamar yanzu a waɗansu ƙabilunmu na Najeriya, wai miji sai a durƙusa a bashi abinci, a durƙusa kawo mishi duk dai duk ba ce karkaiwa mijinka. Amma ran da zaki ce kina in a hurry, sai ya ce, "Where are you going to?"
Baki durƙusa ba.
Ai sai kin durƙusa kin
To kin gani akwai rigima.
Durƙusa ba, na ce baki durƙusa ba. Haka.
Shi aure kar a ɗauko expectations, kar a ɗauko ƙarya akai, a gaya wa Allah me yake me kuke ciki.
Abin da zai ɗore shi za a fara.
To fa za a daɗe ana ja.
Gaskiya.
To sai mu ji iyayenmu suna cewa aure zaman haƙuri ne, zaman haƙuri ne, kamar su haƙurin da suka yi a da, mu 'yan matan yanzu ba lallai ne a yi ba.
Yawwa. Wannan fa abin fa an dawo kuma magana ta farko. Da namiji idan zai zo gidanku sai ya tura, ko ba haka ba? Idan ya tura sai an yi sallama, sai ke kuma baki isa ki fita ba sai kin gaya mama.
Sai an faɗa.
To wannan ya iskar a ba waya. A dai dawo fa zamani wannan waya.
A waya kam.
"Hello sweetheart."
Ina ƙofar gida.
Ina ƙofar gidan.
"Mama, ina zuwa."
Wata ma za ta zame ba a san ina ta yi ba, ta fice fit. Sai mama ta ji shiru, kina ina? Ina ƙofar gida ne.
Eh.
Wata ma ta fice ta bar unguwar.
Zamani daban yake. Da zai ɗau abubuwansa ya yi can ba baki ji ba baki gani ba, shi dai as long as zai kawo miki wannan abincin, wannan school fees ɗin yara.
Kuma ba wannan zargi da bin ƙwaƙwafin ina
Ba zargi,
Yawwa.
yake shiga.
eh.
To amma yanzu mata sun yi wayewa, sun yi ilimi both ways. Ta san
Both Western and religious.
Yes. To a taimaka, zamaninsu daban na da.
Namu daban.
Da ana ganin kiman iyaye, yanzu da zaki ga ya shigo ya tafi kicin, ko kuma a'a ya zauna an kawo, mama ta tashi ta shiga ɗaki a kawo mishi spring rolls da su kayan kwalama, ya ci ya tashi ya tafi.
Ya ci ya tashi ya tafi.
Da ka isa kana can gindin wani bishiya kana leƙa ta haka. Akwai wata uwa ta wallahi da ta ban labarin yadda suka yi samartaka da wani da yake neman ta. Lokacin ba irin bango ɗin nan na makarantu, babu waya ne. Kin san shi yadda yake zance? Tana cikin su kawai in ya tsaye sai fakin, sai ya ga giftawanta a lokacin break. Shi ne fa zancen.
Allah sarki, a makaranta.
Madalla. Har an kulla aure.
Aka zo aka yi aka yi, yana da mota a wannan zamanin, ta ƙi ta aure shi, sai mai keke ta aura.
Ikon Allah.
A mai mota ai
Wallahi wannan auren har yau
yana nan.
Ikon Allah.
Mai mota ai mai kuɗi ne.
A lokacin.
A lokacin ba sosai, amma yanzu
Shahararre ma.
To amma yanzu to amma yanzu kowa na da mota.
kowa na da mota ai.
Ko yaya ne za a je a abin nan, shi kuma yana son latest, ita ma a cewa ita ma ta kawo mai fakin a mota. Kuma ya zo abin da zai baki haushi, ana tsadan mai sai ya sa miki AC ku yi zancen awa 2.
Ah, lallai.
To kin ga duk ƙaryar ce ai.
Eh, in suka zo ba a kashe mota.
Gaskiya. Kuma an shiga gidan ma watakila ba AC.
Sai ba
Ta ina fanka babu shi ma, wuta ta ya aka siya wutar?
ce ma.
Babu shi.
Gaskiya.
Ƙaryar dai da burin dai akai akai.
Akai aka gina duka.
To shi a yi haƙuri. Shi aure a haƙurin nan dai da iyayenmu na zamanin da ake ta faɗa
Ake ta faɗan dai.
Eh.
shi ne dai har yau in kin iya shi. To mazan ne kuma na zamani an zare musu kunya kamar an musu haka, matan ma haka.
An zara kunyar.
Ya ce cas ta ce cas. To shine kuma wani auren kuma a hakan kuma fa za a zauna lafiya. Wani jira yake ya gwada ki ne i gani capacity ɗinki, yawa inda jini, to in ba jini ya sa filasta.
Ya huda ya ga inda jini to.
To duk ba shi ba ne aure. Duk ba shi ba ne daɗewa aure. Wannan maganan dai ta iyayenmu ta da.
Haƙurin nan dai.
Haƙuri, amma fa akwai haƙurin da Allah na tuba.
Kar yayi yawa. Ya fita daga ƙa'ida, ya fita daga shari'a.
Yawwa. In kai haƙurin da za ka saɓawa Allah, kina haƙuri wai don kina zaune a gidan miji kina wani abu daga bayan kanta, bai yi ba.
To Malama Irene, muna godiya da wannan tattaunawa.
To madalla, mun gode sosai gaskiya.
Kuma muna fatan nan gaba in mun buƙace ki za ki ƙara zuwa ki ba mu gudunmawa.
To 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 Allah ya sa.
Mun gode.
Allah ya sa.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na mata, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance wanda ta zo daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. Gyara kayanka dai ba zai taɓa zama sauke mu raba ba, haka zalika kukan kurciya jawabi ne. Kuma mu dai manufar mu har kullum da kuka gan mu a nan ita ce mu gudu tare mu tsira tare.
A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokiyar aiki Hauwa Aliyu Balassa da kuma bakuwar mu ta yau, wato Irene Ajoke, muke cewa sai an ku.